Shaidanu. Sai haka yanzu shaidanin Kaduna bai hannu. So daga koyaushe ka abi son zuciya, ba wani ma'aunin naka sai naka. Shehu Bauchi da baƙin cikin shi ya mutu. Ziyarar da na kai Shehu na farko na ƙarshe, wanda kwana 9 bayan ziyarar Shehu ya wafati a Abuja, shi aka kan amai da Shehu Bauchi. Ina zuwa, abin da ya faɗa, muryar shi ba ta fita, ya ce, "Ina tsinan nan gwamnan kunnan?" Da baƙin cikin shi Shehu Ɗari ya rasu. Shehu ko bai san Allah ba, furfurarsa kai a wannan shekaru a ce ya rasu da baƙin cikin ka, ai ka haɗu da bala'i. Balle waliyin Allah, hafizin Alƙur'ani, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wanda Shehu Ibrahim ya taɓa shi. Kuma akan hakkin shi mai kaci mai ciwo mutum, shi ya ce man ni abin da na fi ban so su ƙara gaya mun wai ya sa an taka Ƙur'ani. Kuma haka ne, har yanzu wasu almajiran gidan Shehu Ɗahiru ba san inda suke ba. So da haka muna kira Allah subhanahu wata'ala, Allah ka biyo Ƙur'anin ka haƙƙinsa a gurin wannan mugun mutum. So da haka san zuciya yana jawo ne ka ɓace ne daga hanyar Allah. Da haka Allah ya ce, ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wala tattabi'il hawa. Ka gani, kada ka bi son zuciya. Inji annabin Allah ba ake gayawa, amma ana gaya masa ne don mu ci. Allah ya san Dawud alaihi salam ba zai bi son zuciya ba. Wala tattabi'il hawa, kakka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, ballantana son zuciya ya batar da kai ya raba ka da hanyar Allah. Son zuciya yana bin mene? Yana sa mutum ya rabu da hanyar Allah. Duk wanda ya bi son zuciya ko yi malitaka shi, wallahi sai ka gani baro-baro ya kaucewa hanyar Allah. Ka gani